على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سارت للسعد في أمان، تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر، زوج النقاء بتتويج وإبهار.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi wanda muke gabatar da tafsirin mako, wanda yau muna 28 ga watan Zulƙa'ada, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 5, miladiya ta 2025 da 26 ko, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu har yanzu dai, cikin rahama Allah da ikonsa, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Har yanzu satin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 207 a cikin wannan sura mai albarka. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 208 a cikin wannan sura mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
نعم.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu fi silmi, ku shiga cikin addini, shine al-islam. Ana iya karantawa bil fataha as-salmi ko as-silmi. Udkhulu fi silmi, ku shiga cikin addini kafatan baki ɗaya. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, domin shi maƙiyi ne a gare ku mabayyani, shi shaitan. Ana asil tambayan da hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da cewa idan ana so za a sanya limami, sai aka ce fa in kanu fil qira'ati sawa, in sun zamto karatun su ɗaya, haddasa ɗaya ta Qur'ani, to sai a ce bari a duba a cikin as-sunna, wanda ya fi iya karatun hadisi da fahimtar sunna to shine limami. Fa in kanu fi sunnatu sawa, idan ya zamto Qur'anin su ɗaya, hadisan su ɗaya, to sai aka ce sai a duba a ga waye aqdamu silman, wanda ya fara musulunta. Muhallin shahid kenan ko? Wata ruwaya kuma aka aqada ma'ana wanda yake hijratan, wanda ya fara yin hijira. Wata ruwaya kuma aka ce sunnan, wanda ya fi shekaru. Duk ya zo da wannan ruwaya, hijratan aw silman aw sinnan, duk sai a duba a gani. In ba lokacin hijira ba ne, kaga sai a gabatar da wanda ya fi shekaru, ya fi shekaru, ko kuma wanda ya fara hijira a lokacin hijira, ko kuma wanda ya fara musulunta, to sai a fara gabatar da shi a matsayin shine jagora, shine limami. To shi yasa aka ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi, ya ku waɗanda kuka yi imani ku shiga cikin musulunci kafatan baki ɗaya. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, domin shi maƙiyi ne a gare ku wanda yake mabayyani. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaytan maƙiyi ne a gare ku, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Kadai yana kiran hizbahu ne, ƙungiyarsa da jama'a saliya kunu min ashabi sa'ir, domin su kasance daga 'yan wutar sa'ir. A gane ko? Tun lokacin da Allah ya ce la'anahu Allah wa qala la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruda wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum fala yubtikunna azana al'anami wa la amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Fa in zalaltum, Allah ya ce idan kuka karkace daga hanya ta daidai, kuka saba wa Allah, Min ba'di ma ja'atukumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo muku. Fa'alamu, to ku sani, annallaha azizun Hakim, haƙiƙa Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Hal yanzuruna, a nan hal yana ɗaukan ai ana nufin ma yantaziruna ke, ma yantaziruna illa an ya'tiyahumullahu, ba sa jiran komai face Allah ya zo musu, fi zulalin, a cikin inuwoyi, minal gamami, daga girgiji, wal mala'ikatu, da mala'iku. Su wanda suka ƙi bin shari'a kenan da addinin musulunci. Hal yanzuruna ba ma'ana ba abin da suke jira, tunda an ba su hujjoji da ayoyi da komai, illa an ya'tiyahumullahu, face sai dai Allah ya zo musu a rana da kiyama. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ranar da Ubangijinka zai zo da mala'iku sahu sahu, to shine zai zo ya rarrabe tsakanin bayi a yi musu hisabi. To ba abin da suke jira wai sai dai ubangijinsu ya zo musu fi zulalin, a cikin inuwoyi, min algamami, daga girgiji, wal mala'ikatu, da mala'iku, wa qudiya al'amru, Allah ya ce an riga an zartar da al'amarin na wannan azabar tasu ko da kuma rashin imanin nasu. Wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ake maida al'amura. Sal bani Isra'il ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ka tambayi bani Isra'ila ya kai ma'aikin Allah, kam atainahum min ayatin bayyin, nawa ne da yawa muka ba su ayoyi daga cikin ayoyi wanda suke bayyanannu. Wani ana tuna manzo Allah cewa sallallahu alaihi ya tambayi bani Isra'il, kam atainahum, nawa ne da yawa muka ba su, min ayatin bayyana, daga ayoyi ko daga aya wacce take mabayyaniya. Kamar wace aya kenan? Shine kaman hannun Annabi Musa alaihi salam, idan ya fitar da shi fa iza ya takhruju bai ba ko, da kuma a sa irin da sanda Annabi Musa, da kuma yadda ya tsaga kogi da sandarsa suka wuce, fanfalaka fa kana kullu firqin kaddaudil azim, da kuma yadda yake dukan dutse shi ma ya kece da ruwa su samu ruwan sha, isnata asharata aina kenan ko, da kuma yadda ake hore musu gamam, girgije ya ringa sauka a gare su yana musu inuwa a lokacin tsananin zafi, da saukan musu da manna da salwa da wasu dai wannan daga cikin ayoyi. Shi yasa aka ce sal bani Isra'ila, ka tambayi bani Isra'il ka sha labari, kam atainahum min ayatin bayyina, nawa ne da yawa muka ba su daga cikin aya wacce take mabayyaniya, sun gani ra'ayal ayn. Wa may yubaddil ni'matallahi, dukkan wanda ya canza ni'ima Allah, min ba'di ma ja'atuhu, bayan ta zo masa, to fa inna Allah shadidul iqab, lallai Allah mai tsananin ukuba ne. In ka canza ni'imar da Allah ya maka daga kwanciyar hankali ko daga zaman lafiya ko daga abin da Allah ya baka, kamar da Allah yake cewa laqad kana li sab'in fi maskanin aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sai aka ce fa a'radu fa arsalna alaihim saylal arimi ko wa badalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatai ukulin khamdin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil, zuwa ƙarshe. Zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. A mutanen Sabi'a wanda Allah ya ba su gonaki da ƙoramu da komai, gari mai daɗi, ana saukan musu da abubuwa, amma da suka canja fa'aradu, suka kau da kai daga biyayya Allah, sai aka canja musu da goruba da magarya da wa'ai, maimakon abinci mai rai da lafiya da 'ya'yan itatuwa da suke samu da, saboda butulcewa ni'imar Allah. Wa man yubaddil ni'matallahi, dukkan wanda ya canja ni'imar Allah, min ba'di ma ja'atuhu, bayan ta zo masa, fa inna Allah shadidul iqab, to lallai hakika Allah mai tsananin ukuba ne. Zuyina linnasi a zuyina lillazina kafaru alhayatud dunya, an ƙawata Rayuwar duniya ga waɗanda suka kafirci. Su waye kenan? Su ne Yahudawa da kuma kafirai na zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin ai duk abin da yake na duniya suna da shi, domin da aka ce kalla wal qamar ko wal laili iz adbar, ko kuma ba shi ba da Allah yake cewa innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar fa qala in haza illa mi sihrun yusar in haza illa qawlul bashar. Kaga ya nuna cewa shi yana da dukiya, ba abin da Allah bai bashi ba. To zuyina lil ladzina kafaru al hayatu dunya, an ƙawata rayuwar duniya ga waɗanda suka kafirce. Wa yaskaruna min allazina amanu, suna izgili ga waɗanda suka yi imani, irin su Ammar bin Yasir, irin su Suhaib ko irin su Bilal, saboda talaucinsu suke ta musu izgili, su ce ga kuna a kare, ga kunan kaza, saboda musulunci kaza kaza kaza, irin wannan. Wa yaskaruna min allazina amanu, suna izgili ga waɗanda suka yi imani. Wallazina taqaw, wanda suka ji tsoron Allah suka yi taqawa, fawqahum yawmal qiyama, suna saman su a ranar kiyama da daraja da falala da komai. In sun musu a duniya, to su ma za su rama. Fal yawmal ladzina amanu min al kufari yadhakuna alal ara'iki yanzuruna hal thuwiba al kufaru ma kanu yaf'alun. Allah ya tambaye su a ranar da muminai musulmai za su yi wa kafirai dariya. Da an su wa iza marru bihim yatagamazuna wa idan qalabu ila ahlihim munqalabu faki. Idan suka wuce ta wajen su muminai da musulmai, sai su musu zunɗe, sai ka gansu yan wahala ko talakawa masu shan wahala kaza kaza. Ba sun ce ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi ba, wa ma naraka tabaka illa allazina ko kaga sun ce badiyar ra'ayi, wanda suke masu ra'ayin kawai suke bin sa, haka suke. To suna musu zunɗe a ranar kiyama, su ma aka ce za ku rama wannan dare da kuka yi musu. Alal ara'iki yanzuruna, suna kan karagu suna duba suna kallo ɗaiɗai. Hal subal kufaru ma kanu yaf'aluna. Allah ya ce shin an sakan kawa kafirai abin da suka kasance suna aikatawa? Aljaza'u min jinsil amr, su ma sun yi, gashi na an sakan ka musu. To shi yasa aka ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, waɗanda suka ji tsoron Allah suna saman su a ranar alkiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba. Kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya a da kenan, lokacin tun daga lokacin Annabi Adam alaihi salam, al'umma guda ɗaya wanda suna biyayyar Allah da abin da yake nagarta. To amma daga baya sai suka gurɓace. To shine sai aka turo daga Annabi Nuhu zuwa sauran annabawan da suka zo a bayansa. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Haka shine wanda aka fara turowa bayan al'umma ta gurɓace. To ana aka ce kanan nasu ummatan wahidatan, mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya fa. Fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya turo ya aiko annabawa, mubashirina, suna masu bishara wanda suka ji tsoron Allah cewa bushara, ana muku bushara, bushara kuma yawma jannat, ana muku bushara cewa aljanna ce makomaku. Sannan wa munzirina, kuma suka kasance masu gargaɗi ne wanda suka butulcewa Allah, suka saba wa Allah, ku koma ga Allah, ku ji tsoron Allah, kar ku shiga wuta. Wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqq, Allah ya saukar da littafi a tare da su da gaskiya. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas, ko bayan an saukar da littafi kenan. To shine wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi, aka saukar da littafi tare da su da gaskiya. Li yahkuma bainan nasi, domin su yi hukunci tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, a cikin abin da suka yi kokonto a cikinsa, ko akan abin da suka yi kokonto a cikinsa. To sai ya zamto wannan annaba littafin da Allah ya ba su shine alƙali. Wa maktalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah.
Wa maktalafa fihi, ba wanda suka yi saɓani a cikinsa, illal ladzina utuhu, sai waɗanda aka ba su shi wannan littafin, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu, baghayan bainahu, zalunci a tsakaninsu. Fahadallahu allazina amanu, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani, limaktalafu fihi, ga abin da aka yi saɓani a cikinsa, min alhaqi, ko na daga abin da yake gaskiya, bi iznihi, da izininsa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa hanya wacce take miƙaƙƙiya. A cikin waɗannan ayoyi, tun daga ya ayyuhal ladzina amanu dukulu fi silmi, Allah yana umarta bayansa muminai da me? Su gazgata Allah da kuma annabawansa, cewa su shiga addinin musulunci fa baki ɗaya, abin da ya shafi ural islam wa shara'i, wannan abin da ya shafi addinin musulunci da shari'o'insa, su yi aiki da duk abin da yake umarnin musulunci, su bar duk abin da aka yi tsawa a cikin musulunci gwargwadon ikonsu, kamar yadda Ibn Abbas da Mujahid da sauransu da Dawus da Dahak suka ce ana nufin udkhulu fi islam, ana nufin ai al-islam ke, ku shiga musulunci baki ɗaya, wala tattabi'u khutuwati shaitan, ana nufin ku yi aiki da duk abin da yake cikin musuluncin na fuskokin nagarta da ayyukan alkhairi. Ba za ka ce nu'minu bi ba'din ba wa nakfuru bi ba'din, mun yi imani da wani abun, in abu ya dace da son zuciyarka sai ka bi, in kuma ya saba da son zuciyarka da al'adarka sai ka ƙi bi, kamar yadda wasu da yawa daga cikin al'adu suke haka, ƙabilu kai za a ga musulmai ne to amma ba sa barin al'adunsu, kuma yawanci al'adun sun saba musulunci. Maimakon aka shiga musulunci ana shiga kafatan ne baki ɗaya, duk wata al'ada mara kyau barinta ake yi, kamar yadda sahabbai suka yi lokacin da manzo Allah ya zo ya same su, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, suna gaba wuta, akuzukum bi hujizikum, manzo Allah ya ce ina kamo ku ta baya ta zugen ku, ina jawo ku, ina jawo kuna kubcewa za ku shiga wuta. Yana cewa iyyakum, ko ma'ana iyyakum wal hududa, yana hana su da iyakokin Allah, kar su saba Allah, amma suna ƙoƙarin da yawa sai da ya zaƙulo su, ma'ana ya janyo su. Suna wa'adal banat, kashe 'ya'ya mata da ransu, suna ganin aibi ne, ar ne idan an haifa wa mutum 'ya mace. A da lokacin jahiliya sai dai ya je ya turmutsa ta a ƙasa, a yi musu kuwa ala hunin am ya dusu fi turab. Aka haifa masa yarinya kawai sai ya yanke shawara ya riƙe ta cikin kaskanci da wulakanci da aikin wahala, ko kuma ya je ya turmutsa ta a ƙasa da ranta kawai ya huta da aibin mutane, ana nuna shi a ce ka gan shi can an haifan masa mace. Wa'adal banar suna yi, sannan suna shan giya, suna zina, suna caca, suna waye, faɗa da junansu akan abin da bai kai ya kawo ba. Duk manzo Allah ya ce ku zo ku bar wannan, saboda zuwan musulunci. Suka shiga musulunci kafa, ba su ce a'a mu al'adar mu Laraba ai muna shan giya. Laraba sun saba da giya a da. In ka karanta a ayoyin da suke magana akan ita giya, saboda yadda Laraba sun saba da ita ba a haramta ta a lokaci ɗaya ba. Farko sai aka ce musu yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka akan giya da caca. Sai aka ce qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas, ka ce a cikin giya da caca akwai sabo mai girma da kuma ɗan amfani ga mutane. Sai aka ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma saban su shi yafi girma fiye da amfanin su. Sai aka ba haka, aka ba abin haka. Aya ta biyu sai aka ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, kar ku sake ku kusanci sallah kuna maye har sai kun san abin da kuke faɗa. To sai suke dabara, in aka yi sallah asuba sai mutum ya je tatili giyarsa, ko kafin azara ta sake shi ya daina maye, kaga ya dawo hayyacinsa, sai ya je sallah sa lafiya. In yana so ya ƙara sha bayan azara sai ya sha kafin la'asar ta sake shi. Haka suka dinga yi. To da ƙarshe da aka an abin daki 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 shari'ar musulunci, to sai aka zo aka ce musu innamal khamru wal maisir Wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ko saboda haka sai aka ce caca da abin da yake giya da caca da azlam da ansaf duk nau'i ne na wancan tukwanen da suke amfani da shi, da azlam din, da yanda ake zuwa ana yanka dabbobi dan taƙarrubi, neman kusanci da su. Rijisun min amali shaitan, Allah ya ce datti ne daga aikin shaitan, fajtanibu, ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, ko ka samu rabauta. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal bagada fil kamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salat. Sai Allah ya ce fa hal antum muntahuna? Ba za ku hani ba, ba za ku daina ba? Suka ce inta haina, inta haina, inta a takina. Suka shiga gidaje, suka fito da tuluna da tukwane na giya, suka faffasa su, suka daina sha. Daga shine udkhulu fi silmi kafa, shiga addinin musulunci baki ɗaya, ba wai ka shiga wani ɓangare ba tare da ka ba wani ɓangare ba. Ya rufe da tarihi kula. To shine aka ce udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan. A ku shiga cikin addinin musulunci, kada ku bi hanyoyin shaiɗan. Amma yadda da yawa daga cikin malamai suka ce asilm shine wannan musulunci din, kafatan shine ku shiga musulunci, kamar yadda wasu malamai suka ce annahum umiru kullahum an ya'malu bi jami'i shu'abil iman, an umarce su baki ɗayansu da su aiki da abin da yake shari'o'in musulunci, ma'ana abin da yake shu'ab ɗin iman, yanki yanki na musulunci da kuma shari'o'in musulunci, duk da suna da yawa sosai, amma gwargwadon ikonsu. Shine udkhulu fi silmi kafa ɗin, ku shiga musulunci baki ɗaya. To shine yanzu a zamanance ba magana cewa ai musulunci yana tsananta abubuwa. In za ka yi musulunci, ka yi musulunci ba munafunci. In addini za ka yi, ka yi addini. In kuma wani abun za ka yi daban, ka je ka yi, amma ba za ka je ka ce ai ina musulunci bari in dinga wasu abubuwa na aro ɗabi'u ko da al'adu na kafirai in je in aro. Ai musulunci ya ƙuntata abubuwa, musulunci ya tsananta, bari a je ka je ka sha giya, bari ka je kai kaza, bari ka je kai kaza. Ba har yanzu baka shiga musuluncin baki ɗaya ba, da saura kenan. Shi da udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan, domin inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Kada yana kiran al'ummarsa ne, ƙungiyarsa ne, don su kasance daga cikin 'yan wutar sa'ir. Innahu lakum aduwwun mubin, domin shi shaiɗan maƙiyi ne a gare ku mabayyani. Ƙarshen adawa ba ita ce iyayenku Annabi Adam da Nana Hauwa ba, sai da ya ruɗe su, ya fitar da su daga aljanna, ya shigo da kai duniya, gidan gwagwarmaya, gidan wahala. Wannan ba ita ce ƙarshen adawa ba? Mafi girman adawa da zaka da shaiɗan kenan, ya cuce ka, ya ruɗi Annabi Adam da Nana Hauwa, wadallahu ma bi gurur, ya batar da su, ma'ana ya ruɗe su da ruɗawarsa. Falamma zaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma wa dafiqa yaksifani alaihima min warqil janna. Aka ce wala taqrabu hazi shajara. Bayan sun shiga aljanna aka ce to komai za ku ci hani'an a aljanna, amma banda bishiya guda ɗaya, ita kaɗai ce ba a sahale muku ba a aljanna, ka ku ci ta. To sai shaiɗan ya zo da ruɗinsa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya zo ya musu rantsuwa ya ce wallahi nasiha nake muku, wannan abin da nake gaya muku ba ƙarya nake muku ba. Zan nuna muku wata bishiya, in kun ci ta za ku samu dawwama a aljanna da mulkin da baya karewa. Sai ya ce ita ce wannan bishiyar. Da siga yaudara ya zo musu, ya yaudare su, ya rantse musu da Allah akan ƙarya, kuma suka yadda suka ci. Suna ɗanɗana wannan bishiyar, sai tufafinsu duk ya yayi. Shine badat lahuma sawatuhuma din wa dafiqa yaksifani alaihima min warqil janna. Sai suka dinga nema daga ganyayyakin aljanna za su rufe sawatuhuma din, al'aurarsu. To da aka sai aka ce to punishment din da za a ba su, Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Aljannan nan sai kun sauko, ibidu minha jami'a, ku sauko daga cikin ta baki ɗaya, ku tafi duniya zuwa wani matabbata wani lokaci, sannan ku dawo gidanku. Sannan 'ya'yan Annabi Adam kuma asalin gidansu shine aljannar. To wanda ya nagarta sai ya koma gidansa na asali, wanda ya fanɗare kuma sai a canja masa gida, sai ya shiga wuta. Bai cuce ka ba? Ai ya cuce ka, maƙiyinka ne mabayani, har yasa aka fito da kai aka kawo ka wannan gidan jarabawa, gidan wahala, ita duniya kenan. Innahu lakum aduwwun mubin, shi maki ne a gare ku mabayyani, ya bayyana adawarsa a fili, yanda Allah ya yi wa Annabi Adam da Nana Hawa ni'ima, amma yake baƙin ciki da wannan. Tun daga lokacin da Allah ya ce masa ya yi sujjada ga Annabi Adam, ya ƙi, ya bijire, ya yi girman kai, to sai ya ɗauki alwashin cewa fa sai ya ruɗar da 'ya'yan Annabi Adam, sai ya halakar da su, sai ya sa su ma sun shiga wuta kamar yadda Allah ya la'anci shi, ya nisanta shi daga rahmarsa. An gane ko? To shine innahu lakum aduwwun mubin. To sai Allah ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin min al-ghamam. Ba sa jiran komai face wai sai dai Allah ya zo musu a cikin iji, wal mala'ikatu, da mala'iku, wa qudiyal amru, an riga an zartar da al'amarin. Wa ila Allah turja'ul umur, ga Allah ake mai da al'amura. Anan Allah yana nufin cewa su kafirai diyan da ya kasance za a ba su ayoyi, walau ja'atuhum kullu ayatin ko hatta yarawul azab la, ba za su taɓa imani ba ko da ka zo musu da kowace aya, har sai sun ga azaba wacce take mai raɗaɗi. Saboda haka shine aka ce to ba za su yi imani da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Suna sai wai suna jira ya an yawmal qiyama, suna jiran Allah ya zo a ranar alkiyama ya yi musu hukunci tsakanin mutanen farko da na ƙarshe, ya sakan kawo duk wani mai aiki da aikinsa na alkhairi ko na sharri. To shine hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu, ba komai suke jira ba, ba sa jiran komai face sai Allah ya zo a ranar kiyama fi zulalin, a cikin inuwoyi, min algamami, daga cikin girgije. Da aka ce wa qudiya al'amru wa ila Allah turja'ul umur. Kalla iza dukkatul ardi, kalla iza dukkatul ardu dakan dakka. Allah ya ce a'a, ha al'amarin shine yayin da aka nike ƙasa nikewa, waje a rabbuka, Ubangijinka zai zo, wal malaku, da mala'iku, ai ana nufin wal mala'ikatu, saffan saffa, sau sau. Waje a yau izin bi jahannam, a wannan rana za a zo da wutar jahannama. Aka ce a tare da ita akwai alfu zimamin, ma kulli alfi zimamin, ma kulli zimamin alfa malik. A tare da ita akwai linzami guda 70,000, kowane linzami guda ɗaya akwai mala'iku 70,000 ya jirruna ha, suna janta. Waje a yau izin bi jahannam, yawma izin ya tazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Ranar da mutum zai yi tunani, zai tuna me yasa bai karɓi tunatarwa da aka yi masa a duniya ba, gashi har lahira ta zo yana cizon yatsa, ya aka yi bujire, nadama da ba za ta amfane shi ba a wannan rana, gashi ta zo. To shine ake nufi a nan hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulali, ko ya zamto hal din istifham ne, shin yanzu suna jiran har sai Allah ya zo a cikin inuwoyi daga girgije da mala'iku? Mutane sun himmatu, ana nufin innan nasa idan hatammu bi mawqifihim a ranar kiyama, idan mutane suka himmatu za su je wajen da za a hisabi, suna cikin ɗimuwa. Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba a wannan rana ta alkiyama, an rasa wa za a tunkara ma Allah ya saurari mutane a musu hisabi. Haka za su zagaye annabawa ɗaya bayan ɗaya, kowanne yana cewa ina ni mai laifi ne, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ba zan iya tunkara Allah ba a wannan rana. Ƙarshe za a yanke shawara a ce a je wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana laha, ana laha, ni nake da wannan ceton, shafa'atul uzma kenan. Sai ya tafi wajen Ubangiji a ƙarƙashin al'arshi, Ubangijin al'arshi kenan, ya yi sujada, ya yi kirari akan cewa Allah ya amsa, a yi wa mutane hisabi, a ba shi ceton al'umma. To shine sai Allah ya zo a cikin zulal ɗin, Allah ya zo a cikin inuwoyi daga cikin girgije bayan sama ta tsatsage, ko wa yawma tashaqqaqu sama'u bil gamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. To shine ranar da sama za ta tsatsage, za ta kyakkece. An ce tashaqqaqu, ma'ana tashaqqaqu sama'u bil gamami, da girgira, ma'ana gizagizai. Sannan aka ce iza sama'un shaqqat, iza sama'un fadarat, duka ga ana magana akan tsagewar sama, kecewarta da tsagewarta. To shine Allah zai zo a cikin wannan girgijen. To shine za a yi wa mutane hisabi, za a saurare su a wannan lokaci. Shine har yanzu runa illa an yi atihumullahu fi zulalin min al-gamai. Ba sa jiran komai face sai Allah ya zo a ranar kiyama waye ya musu hisabi. Ba za su taɓa imani ba su kafirai. To sai Allah ya ce sal bani Isra'il, ya ma'aikin Allah ka tambayi bani Isra'il, kam atainahum min ayatin bayyana, nawa ne da yawa muka ba su aya wacce take mabayyaniya, wacce take nuna cewa annabin nan da ya zo annabin gaskiya ne, ba na ƙarya ba ne. Kuma yana nuna musu cewa akwai Allah fa, akwai ranar alkiyama. Daga cikin ayoyin shine kamar yadda na faɗa ɗazu, hannu da Allah ya ba wa Annabi Musa na mu'jiza, in ya fito da hannunsa daga aljihunsa sai ya haske, fa iza hiya bayda bayda lin nazirin, sai ya haske. Daga ciki akwai sandar da Allah ya bashi ta mu'jiza, ya asaya atawakkau alaiha wa ahush biha ala ghanami, lokacin da ya zo fadar Fir'auna, fa iza hibaluhum wa isiyahum ko yukhayyalu ilaihim min sihrim anna tas'a, lokacin da suka jefa sandunan su da igiyoyin su suka zama mucizai, fa alqa Musa asahu fa iza hiya hayyatun tas'a. Annabi Musa sai ya jefa sandarsa, sai ga mucijiya tana gudu, duk sai ta haɗiɗiye wannan mucizan nasu na sihiri. Sandar mu'jiza kenan ta Annabi Musa. To wannan kam atina min ayatin bayyana kenan ko, yana daga ciki. Daga ciki akwai falakil bahar, tsaga wannan kogi, lokacin da aka ce falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Lokacin da suka ga taron al'umma ta Fir'auna sun biyo bayan su za su cin musu, ga Fir'auna da mutane da runduna, ga ruwa kogi a gabansu, ba mafita ba matsera, suka ce lallai yau za su riske mu, ta mu ta ƙare yau kuma shikenan. Ya ce kalla, ba haka ba ne, inna ma iya rabbi sai hadi. Annabi Musa ya ce Allah yana tare da mu, zai kawo ɗauki, zai kawo taimako. To shine aka umarce shi ya daki wannan kogin da sandarsa, yana bugarsa sai ya tsage gida biyu wannan kogin, ka ɗaudil azim, kamar dutse mai girma wanda ya daskare, suka wuce. Tun daga farkon mutanen Annabi Musa har zuwa ƙarshen su suka tserata, ma'ana suka wuce. Sai da Fir'auna ya zo shi da mutanensa sun gama shiga kafa baki ɗayansu, to sai kogi, ku saurara kai, sai kogi ya dawo ko ya haɗe da kasa ne, sai kogi ya zo ya haɗe ya dirmiye su gaba ɗaya, shikenan suka halaka, Fir'auna da mutanensa. Wa aghraqna ala fir'aun, Allah ya ce sai muka halakar da mutanen Fir'auna. Ko wa antum tanzuruna, zai ka cire wannan ka dare shi can, kuna kallo aka fitar da aka halakar da Fir'auna shi kansa da mutanensa a lokacin. Kaga wannan shi ma yana daga cikin wannan a kam atinahum min ayatin bayyana din. Daga ciki akwai dutse da yake duka lokacin da mutanensa suka ji wa izistasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asakal hajar. Lokacin da mutanen Annabi Musa suka nemi Annabi Musa ya shayar da su, sun ji kishirwa, sai muka ce ya kai Musa ka daki dutse da sandarka.
Fanfajarat min husnata asharata ainan, sai dutsen ya keci ya ba da idanuwan ruwa guda 12. Qad alima kullu unasin mashrabahu, kowace al'umma ta san mashayarta, ga inda za ta sha, ga inda za ta sha. Kaga shi ma wannan yana daga cikin atainahum min ayatin bayyina. Nawa ne muka ba su ayoyi? Daga cikin kam atainahum min ayatin bayyina, Allah ya hore musu wa zallalna alaihimul gamama wa anzalna alaihimul manna wassalwa, ko wa zallalna alaihimul gamama wa anzalna alaihimul manna wassalwa. Allah ya hore musu abin da yake girgiji idan ana tsananin zafin rana, saboda gata ya saukar da gizagizai su dinga musu inuwa duk inda za su je su bani Isra'il. Wannan inuwa ba za ta ƙona su ba, za su ji zafin wannan ranar ba. Saboda haka shi ma yana daga cikin kam atina min ayatin bayyana. Sannan kuma ga manna da salwa da aka saukan musu, ga gasasshen tsuntsu a gashe, ko ga salwa da wannan kai manna. Idan lokacin safiya yayi za a saukan musu da dumi-duminsa na safe. In rana ta zo sabo za a kawo musu, ba ɗumaman wancan za su ci. In dare shi ma sabo za su ci, washe gari sabo za su. Suka ce lan nasbir ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka, saboda butulcin dan adam ko suka ce kai mu Annabi Musa, mun gaji da abinci guda ɗaya, ba za mu iya haƙuri akan abinci guda ɗaya ba. Kullum manna da salwa, ba maganar noma fa, ba maganar neman kuɗi. Kullum da safe saboda gata sai dai su ga tukwanansu da kwanukansu a cike, ɗauka za ka yi ka ci. Amma saboda ɗan adam, saboda bujirewar bani Isra'ila suka ce mun gaji, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min bakaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Duk mun yi bayani a baya. Suka ce ka roƙa mana ya fitar mana abin da yake na ƙasa na daga cikin min bakaliha, ganyayyakin wannan ƙasa ɗin, ko irin duk abin da yake ganye muke so, da alkama ko da albasa da waye, duk irin wannan abubuwan da wake su suke so. Wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair. Shin yanzu za ku canza abin da yake mafi alkhairi da wanda yake mafi ƙasa? Sai aka ce ihbidu misran fa inna lakum ma sa'altum. To ku tafi can cikin gari, abin da kuka tambaya na can. Sai aka ɗauke wannan ni'imar. Wa may yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu kenan fa inna Allaha shadidul iqab. Sai wannan tsananin uquba ya zo. An gane ko? Daga ciki akwai manna da salwa, kam atainahum min ayatin bayyina. To shine sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Ka tambayi bani Isra'il nawa ne da yawa muka ba su aya wacce take mabayyaniya, amma kuma suka bijire. Allah ya ce wa mai yubaddil ni'matallahi, dukkan wanda ya canja ni'imar Allah min ba'di ma ja'atu, bayan ta zo masa ko wannan ni'imar Allah din, fa inna Allah shadidul iqab, to lalle Allah mai tsananin hukuba ne. A nan to sai aka ce alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannam yaslawnaha wa bisal qarar. Kaga shi ma sun canza ni'imar Allah, badalu ni'matallahi kufran, ni'imar Allah da ya musu sai suka canja ta da kafirci, butulci kenan. Kamar yadda hadisin Rufa'a al-Qurazi radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ya rabu da matarsa, to sai matar ta je ta auri wani bawan Allah wanda shi kuma ba shi da lafiya. Sai ta kawo ƙara wajen manzo sallallahu alaihi wasallam akan cewa shi wannan mijin nawa kamar gizo riga yake ko. Sai manzo Allah ya murmushi yake cewa shin kina so zaki koma wajen gidan mijinki na farko ne? To ba za ki taɓa koma ba har sai kin ɗanɗani zumarsa, shi ma ya ɗanɗani zumai. Kaga shi da sai ya nuna mata wannan me. Sannan kuma shi wancan bawan Allah ɗaya daga cikin hadisin ta kawo ƙararsa ta ce to mijinta ya kasance bawan Allah ne, mutum na ƙwarai, ba na aibata shi a ɓangaren abin da ya shafi addininsa ko ɗabi'unsa, duk yana da kyawawan ɗabi'u, mutum ne mai addini, sai dai ina jin tsoron butulci a musulunci, shine ba na ƙaunarsa, ba na son sa. Ta kai ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai manzo Allah ya kirawo shi, sai ya ce shin za ka mayar mata da gonarta da ka bata A matsayin sadaki. Kaga sai ya zama to talaq alal iwat kenan ko kul'i kenan. Ta fanshi kanta, ta dawo da wannan gonar. In ta dawo da ita, in ya karɓa shi kenan. Haka ya ba ta dawo da wannan gona suka rabu. Kaga wannan butulci ne ko? Wa man yubaddil ni'matala, tana jin tsoron kar ta yi butulci. Mutum ne mai addini, mai mutunci, mai kyawawan ɗabi'u, amma kuma saboda ba ta son shi, wannan ƙiyayya za ta sa ba za ta ga daidai ɗinsa ba. Duk abin da zai ba zai burge ta ba, amma sai take jin tsoron kar ta yi wannan butulci, sai ta kai ƙara, kuma aka raba wannan. Wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allaha shadidul iqab. To sai aka ce zuyina lillazina kafaru alhayatud dunya. Kafin wannan sai aka ce wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di fa inna Allaha shadidul iqab, ko akwai shadidul iqab. To Allah mai tsananin ukuba ne, musamman ga wanda suka canja ni'imar da Allah ya musu. Bayan Allah ya musu, to Allah zai canja musu da ukuba. Zuyina lillazina kafaru alhayatud dunya, an ƙawata rayuwar duniya ga waɗanda suka kafirci, suna ganin su Allah ya musu abubuwa. Yasa aka ce Ibnu Adam anfiq unfiq alaik, ya kai dan Adam, ka ciyar sai in ciyar a gare ka, in ji Allah kenan. In kai sai a yi ma. Wannan shine jaza'ul aljaza'u min jinsil amal kenan. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi, to Allah zai canja muku madadinsa mafi alkhairinsa. Shine mafi alkhairi masu arzikawa. In kai alkhairi za ga alkhairi, in kai shari kuma za ga sakamakon wannan shari. To shine aka ce zuyina lillazina kafaru alhayatud dunya, an ƙawata rayuwar duniya ga waɗanda suke kafirai. Shi yasa wani hadisi na manzo sallallahu yake cewa ya qulu ibn Adam mali mali, wa hallaka min malika illa ma akalta fa afnaita, wa ma labista fa ablaita, wa ma tasaddaqata fa amdaita, wa ma siwa zalika fa zahibun wa tarikuhu linnas. Manzo Allah yake cewa zaka ji dan Adam yana cewa dukiyata, dukiyata, dukiyata kullum. Sai aka ce ya kai dan Adam, shin daga cikin dukiyarka shin akwai abin da yake naka in ba abin da ka ci ya narke ba, da kuma abin da ka sanya na tufafi ya zama tsumma, da kuma abin da kai sadaka da shi aka zartar ma da lada, aka tanadar ma wannan lada? Abin da yake saɓanin waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa, to mai tafiya ne, kuma za ka bar shi ga mutane a matsayin gado. Shi ne fa rayuwa fa. Abin da za ka ci ya narke ya zama bayan gida, ka je ka zubar da shi, ko ya zama fitsari, shi ke duk daɗin abu, ƙarshe abin da zai zama ke. Ko kuma ƙarshen kayan da za ka sa masu tsada, ko miliyan na kusa su, ƙarshe wata ran sai sun zama tsumma, ka jefar da su. Shi yasa aka ce mutum ya sa kaya sai a ce tubuli wa yukhlifu Allah ta'ala, saboda zai zama tsumma. Ana nufin tubuli, Allah ya sa ka mai da su tsumma. Wa yukhlifu Allah ta'ala, Allah ya canja maka da wasu mafi alkhairi in sun zama tsumma. Kaga shi za su zama tsumma ke. To wannan kenan. Sannan da abin da kuma sadaka ne ka bayar, to wannan ba ta karewa, sadaka ba ta faɗuwa, tana nan ana rainan maka ita, kuma a lahira za ka je ka riske ta. To kaga mai kuɗi da ya san wannan, wannan zai ba muhimmanci. Duk abin da zaka gyara na jikinka ko fatarka ko kayan da zaka sa kai ado da shi ko abincin da zaka ci, ƙarshe kana ginawa tsutsotsi ne wanda za a saka a kabari sai kalace da kai. To ana saka a kabari, ai shikenan narkewa za ka yi. Ko duk tsutsa da take cikin wannan kabari, su kuma bikinsu ya zo, lokacin bikinsu ya zo. Jikinka shine abincin da za su ci, sai sun cinye ka tas gaba ɗaya, tsokarka da namanka da ka koma ƙashi, ba za su ba komai ba. Sai dai ƙashin da yake na baya yana nan, shine wanda za a tashe ka da shi. Sai dai wanda Allah ya tsare jikinsu daga annabawa da bayan Allah, wasu za a ga jikinsu baya narkewa ko a cikin kabari. To duk adon da za ka yi da kwalliyar da za ka yi, ƙarshe kenan a kabari za a saka. Kuma kana shiga kabarin nan kwana ɗaya, biyu, uku, shikenan ka kumbura, ka fashi, sai tsutsotsi, shikenan ba ka tuna wannan.
Shi yasa Allah yake cewa anan, zuyina lillazina kafarul hayatud dunya, an ƙawata rayuwar duniya ga waɗanda suke kafirai, an ƙawata musu wannan. Wa yaskharuna minal ladzina amanu, sannan suna izgili ga waɗanda suka yi imani, musamman a lokacin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke musulmai daga cikin sahabbai talakawa, irin su Bilal bin Rabah da Suhaib, irin su a wanda mai yake da suna bayan Bilal wanda na faɗa da zu?
Ammar bin
Ammar bin Yasir ko? To ire-iren su kaga ai suna cikin wanda suke marasa kuɗi, sai suke musu izgili, suke ga suna a ƙara kullum ba arziki ko ba kaza, kamar yadda a Hausawa mu suke cewa to shi ma wanda yake lada ne ko ba arziki ko, sai a tsorata ladan in dai kana kiran sallah to lada ne ba arziki ko. Eh, a'a, wasu ai suna ganin wannan cewa haka ne ko. To ya gaya maka wannan? A wasu ma za ka ga masu malama suna ta shi fa yayi bincike fa, yayi bincike ya gano duk ladanai ba masu kuɗi. Kaga ya tasiranta da al'adar mutane kenan, da maganganun mutane na marasa ilimi. Wannan faɗan mutane ce. To za su ringa iskili ga wanda suke sun yi imani. Sai aka ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, amma wanda suka ji tsoron Allah, muminai kenan, su suna sama da su a ranar kiyama, ko da sun fi su komai a rayuwar duniya. Domin an ce ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum bil akhirati wa hum anil akhirati hum ghafiluna. Su kafirai da Yahudawa sun san komai na zahirin rayuwar duniya, Allah ya hore musu, ba abin da ba za su iya ba na jin daɗi da more rayuwa, Allah ya hore musu iya duniya. A lahira kuma gafalallu ne, rafkanannu ne. To wannan kai ya ruɗe ka. Wa yaskaruna min allazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, wanda suka ji tsoron Allah suna sama da su a ranar kiyama a falala da daraja da ɗaukaka, ko da a duniya sun fi su. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, domin Allah yana azurta wanda ya so daga cikin bayansa ba tare da lissafi ba, ko da kafiri ne ko ba mai addini ba ne, ba ma'auni ba ce duniya dan an baka duniya da arziki kaga cewa wai abin da yasa Allah ya baka wannan dan ka fi tsoron Allah ne. A'a, ana iya bawa kafiri. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, da wanda ya yarda da shi da wanda bai yarda da shi ba. Domin in kafiri ne sai ya zama to kamar talala ake masa, yana cinye arzikinsa na lahira a duniya, a lahira bai da komai. To sai Allah ya ce kanan nasu ummatan wahida, al'umman mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya. Fa ba'asallahu nabiyina, sai Allah ya turo annabawa bayan gurɓacewar mutane da al'umma guda ɗaya ce, ba saɓani ba shirka. To sai aka turo bayan an samu wannan shirka ɗin da kuma kamar lokacin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, wanda su ne mutanen farko da suka fara ƙirƙirar shirka, a cikinsa aka fara yin shirka ga Allah. Domin wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Dukkan wannan sunayen bayan Allah ne na ƙwarai, wanda suna da majalisai da suke bauta, suke addini. To sai suka mutu. Bayan sun mutu, al'umma sai suka ce to a je majalisin kowane malami da inda yake zama, a yi hotonsa da surarsa domin a dinga tunawa da shi ana bautawa Allah, ba wai shi za a bauta ba. To sai suka yarda suka yi haka. To daga bayan tafiya ta tafiya, wannan mutanen suka mutu, ‘ya'yansu da jikokinsu suka zo daga baya, sai suka ga gumaka da hotuna a wajen bauta, suka ce to a waɗannan su ne ma'allolin, bar a bauta musu. An gane ko? Sai suka hau bauta musu. Daga nan shine aka samu shirka. Kanan nasu ummatan wahida, kafin wannan mutane al'umma ce guda ɗaya, sai suka gurɓace. Fa ba asallahu nabiyina, to sai Allah ya turo annabawa kaman tun daga Annabi Nuhu zuwa ƙarshen annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mubashirina wa munzirin, suna bushara ga muminai cewa in kun mutu akan wannan makomako aljanna, wa munzirina, suna gargaɗi ga wanda suka kafirce, makomako wuta in kun mutu akan wannan. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, Allah sai ya ce sai muka saukar da littafi a tare da su da gaskiya, li yahkuma bainan nasi, Domin su yi hukunci tsakanin mutane, fi maktalafu fihi, akan abin da suka yi saɓani a cikinsa. Fa hadallahu allazina amanu limaktalafu fihi min alhaqqi bi iznihi. To sai Allah ya shirya da waɗanda suka yi imani akan abin da aka yi saɓani a cikinsa na daga gaskiya da izininsa. To nan bayan an tsaye musu da hujjoji da kuma abin da yake na gaskiya ya zo musu, dalilin zaluncinsu da ƙetare iyakarsu sai suka saba wa Allah, suka bijire. Shine kana nasu ummatan wahidan fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirin wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi ko ya kuma bayyana nasu fi maktalafu fi. To a nan sai aka ce fa hadallahu allazina amanu limaktalafu fihi min alhaqqi bi iznihi. A lokacin wannan ikhtilaf din, sabanin, to sai Allah ya shirya a lokacin da aka yi saɓani ko akan abin da aka yi saɓani a cikin sa, su ba su Allah ya shiryar da su, ya nutsar da su, ya dora su da izininsa akan gaskiya din, ba su bijire mata ba. A gane ko? To shine bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim, ko wallahu yahdi ma yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa hanya wacce take miƙaƙƙiya, ita ce hanyar addini. Yana daga cikin addu'a da manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam, musamman a cikin sallah, sallar dare, du'a istifta, yana cewa: Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wa shahada, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yaktalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi iznika, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Kaga shine kana nasu ummatan wahida fa ba'asa Allahu nabiyina mubashshirina wa munzirina. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'alhum multabisan alaina fanadillu. Wannan shi ma yana daga cikin addu'ar da yake yi, domin ita gaskiyar fa hadallahu allazina amanu min alhaqi ko biizni, fa hadallahu allazina amanu, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani limaktalafu fihi min alhaqi, ga abin da aka yi saɓani a cikin sa. Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa hanya wacce take miƙaƙƙiya. Allah ka samu a ciki. Lokaci ya ga ya cin mana, za mu dakata insha Allah, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani ladani da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku musu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.